Fitsarinka yana komawa zuwa yellow, sannan kuma kana yawan jin kasala? Wannan bidiyon naka.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina marabtar 'yan uwa masu kasancewa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Mikasan TV. Za mu tattauna ne akan matsala wacce take ta mutum ya ringa ganin fitsarinsa yana komawa zuwa yellow, na'am, ko kuma ya ringa jin yawan kasala. Fitsari yana komawa zuwa yellow, sannan kuma ko mutum ya ji yana yawan jin kasala. A shi fitsarin mutum ya koma yellow alama ne na cewa a jikinsa akwai wasu cututtuka. Daga cikin cututtukan da suke kawo fitsarin mutum ya koma yellow, da farko dai akwai magana ta shan ruwa. Idan mutum ya karanta shan ruwansa, to hakan zai sa ƙodarsa ta ɗau zafi, wannan zafin sai ya bayyanu a ainihin yellow fitsari. Sannan kuma idan mutum yana da ciwo na kamar na hanta, shi ma fitsarinsa zai iya komawa yellow. Sannan idan mutum yana da ciwo a ƙodarsa, musamman ƙodar in ta ɗau zafi, shi ma sai fitsarinsa ya zama yellow. Sai cututtuka sa'annan wanda aka keɓance su da ambato su ma, kamar shawara, ita ma tana taɓa hanta ne, sai a ga fitsari ya bayyana a yellow, da sauran cututtuka wanda suke da alaƙa da hanta da ƙoda. A taƙaice, duk in ka ga fitsarinka ya ɗau yellow ko ya canza daga kalansa wanda ya kamata, so haka yana faɗa maka akwai matsala, in ma a ƙodarka, in ma a hantarka, in har ba na ƙarancin shan ruwa ba ne. To idan ka karanta shan ruwan da yawa, yana komawa ya kaka gida ya zama ciwo mai karan kansa a hanta ko ƙodan mutum. Sai dangane da yawan jin gajiya. Shi yawan jin gajiya wannan shi ma kusan topic ne mai zaman kanshi, amma abin da zan ce a dunkule shine ita gajiya akwai alamomi ne, alama ce na wasu cututtuka ita ma. Daga cikin cututtukan akwai cututtuka wanda suke da alaƙa da zuciya, kamar hawan jini, kamar damuwa, akwai cututtuka kamar na ciwon siga, akwai ciwo kamar na asma, cututtuka wanda suke da alaƙa da huhu kenan, kamar asma, kamar pneumonia. Sannan akwai cututtuka wanda suke da alaƙa da jini kai tsaye, kamar ciwon typhoid, wanda shi ma alaƙarsa muna kallon sa kai tsaye yana da alaƙa ne da ainihin hanta, so shi ma yakan sa mutum ya ji kasala. So a taƙaice, idan kasalar ta kasance ta zama ciwo a karan kanta, ciwo a karan kanta, to shi a nan ga magani za mu bayar wanda mutum zai amfani da shi. Ana so mutum ya guji amfani da abubuwa masu sanyi da ɗanyantaka kamar madara. Sa'annan na biyu, mutum ya yawaita amfani da abubuwa masu ɗabi'ar zafi kamar naman kaza, kamar tafarnuwa. Kar ku manta ku danna subscribe. Kuna tare da ni Alhakim Mikael Hassan, domin samun dukkanin shawarwari akan duk wani ciwo da yake damun mutum ko kuma magunguna wanda muke haɗawa. Mutum zai iya kiran mu kai tsaye ko ya mana magana ta WhatsApp a cikin lambar waya wanda take gaban shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.